Amincin Allah da ni'imominsa su ƙara tabbata ga shugabanmu, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka zalika amincin Allah da ni'imominsa su ƙara tabbata ga ku masu kallon mu. Sunana Fatima Abubakar. Insha Allah a wannan lokaci kuma a wannan tasha ta Shahidan Mu TV muna tafe da wani falala ne akan sauraron karatun Alƙur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya saurara aya ɗaya daga cikin littafin Allah, to za a ta rubuta masa kyakkyawan ayyuka. Haka zalika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da cewa duk wanda ya karanta aya daga cikin littafin Allah, to zai kasance mai haske a ranar tashin alƙiyama. To kun ga yawan mafi aksarinmu muna ɓata lokutanmu wajen sauraron kiɗe-kiɗe da rairaye da rairaye waɗanda ba su amfanar da mu ba. Kuma mafi aksarinmu muna ɓata lokutanmu wajen karance-karancen littafi wanda ba za su amfanar da mu ba. Kuma za su amfanar da mu, ai ba kamar yadda Ƙur'ani mai girma zai amfanar da mu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa mafi alkhairin ku shine wanda zai karanta Alƙur'ani kuma ya sanar da shi. To kun ga Alƙur'ani tana da girma da daraja. Don Allah mu dage da yawaita karanta Alƙur'ani mai girma, saboda ita karanta Alƙur'ani mai girma tana yaye damuwa da ƙunci na zuciya. Saboda haka a koda yaushe mu dage da sauraron karatun Ƙur'ani da kuma karanta ta domin falalar da ke cikinta. Insha Allah a wannan lokaci iya abin da nake tafe da shi kenan. Za ku iya danna subscribe ko ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za ku rinƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sunana Fatima Abubakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.